Matashin ɗan majalisar nan na jihar Kano, wato Abdulhakim Kamilu Ado Wudil, shine ya yi tagomashin abin arziki ga al'ummar yankinsa. Idan ba ku manta ba, Abdulhakim ɗin dai shine ɗan majalisar da ya ci zaɓe ba tare da ya kashe ko sisi ba. Hakan ya biyo bayan rasuwa da mahaifinsa ya yi, wanda shine asalin ɗan takarar jam'iyyar NNPP wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Wudil da Garko, inda a saura kwana 5 zaɓe Allah ya karɓi ran mahaifin nasa, inda kuma jagoran jam'iyyar NNPP kuma jagoran Kwankwasiya na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya maye gurbin mahaifin nasa da shi. Inda Abdulhakim dai kafin ya zama ɗan majalisa ɗalibi ne a jami'ar, malami ne a jami'ar Istiqama, kuma ɗalibi ne na addinin Musulunci, inda ya gwagwarmaya daban-daban wajen neman ilimi na addinin Musulunci. Yanzu dai Abdulhakim ya riga da ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Wudil da Garko. Abdulhakim ɗin da ya yi wa al'ummar Wudil da Garko alƙawarin cewa a wannan mulki da aka shiga kuma wannan mukami nashi, insha Allahu ƙananan hukumomin ko ina sai sun tabbatar da cewa sun yi wakilci na gari. Ya yi ba da tabbaci cewa irin tagomashin abin alkhairin da mahaifinsa ya yi kafin ya bar gidan duniya, insha Allahu zai ƙoƙari ya ninka, domin kuwa ko babu komai al'umma sun tabbatar da cewa ya samu tarbiyya daga mahaifin nasa, kuma shi ya riga da ya san girman alkawari kuma da saba alkawari yanda laifinsa yake. Abdulhakim ɗin dai a dab da wannan sallah dai Abdulhakim ɗin ya yi ziyarce-ziyarce cikin ƙauyuka da kuma wasu lunguna na inda ya wakilta bayan ya karɓi rantsuwa a majalisar tarayya ta ƙasa. Ana sauran kwana 4 sallah zuwa 3, Abdulhakim ɗin ya yi tagomashin abin arziki ga al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tun kafin ma ya ɗau albashinsa na farko ko kuma a bashi wani constituency project, inda tuni Abdulhakim ɗin ya sa aka yi odar shinkafa da kuma wasu abubuwan more rayuwa ya raba wa al'umma gida-gida a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda ya ce lallai wajibi ne a dinga cin abubuwa masu kyau a yayin bukukuwan sallah. Abdulhakim ɗin ya raba buhunan shinkafa gida-gida a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda ya ce lallai a yi tuwon sallah mai kyau. Kana kuma Abdulhakim ɗin ya ƙara da kuɗaɗen cefane da kuma yanda za a yanka na gudanar da bukukuwan sallah tare da ɗan abin motsa baki. Abdulhakim ɗin da wanda tuni al'amuransa suke ci gaba da ɗaukar hankali a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda ake ganin cewa a matsayinsa na mai ƙarancin shekaru a cikin waɗanda suka ci zaɓe na majalisar tarayya a faɗin jihar Kano, lallai Abdulhakim ɗin yana ɗaya daga cikin zakwakurai wanda Sanata Rabiu Musa Kwankwason yake ganin cewa bai fayi zaɓen tumun dare ba, sannan bai maye gurbin jajirtacce da jajirtacce ba, ba zai da na sanin maye gurbin jajirtacce da jajirtacce ba. Hakan ne ma ta sa lallai al'ummar jihar Kano suke ba wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran jam'iyyar NPP kuma mai gida ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine ya zaɓo Abdulhakim domin ya je wakilci ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda suka ce lallai Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai tunani kuma mai hazaƙa da hangen nesa, inda suka ce lallai Sanata Rabiu Musa Kwankwason fa ya maye gurbin jajirtacce jajirtacce, domin kuwa kamar yadda Hausawa suke cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba, to nan fa lallai albasa ta yi halin ruwa, domin kuwa Abdulhakim ɗin dukkan wasu ɗabi'u na taimakon al'umma da jajircewa bisa ganin an ɗora ƙananan hukumomin Wudil da Garko akan daidai ya ɗauki hanya kamar yadda mahaifinsa yake yi a baya. Mahaifinsa wanda Allah ya karɓi ransa ana sauran kwana 5 zaɓe, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar NPP ɗin, kuma Allah ya karɓi ransa, inda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya maye gurbinsa da Abdulhakim ɗin mai ƙarancin shekaru, kuma shine mai ƙarancin shekaru a majalisar ƙasa, inda kuma dama can a majalisar ƙasar ya je ya yi karo da abokanan mahaifin nasa, wanda tuni suka fara nuna mai yadda ake al'amuran gudanarwa na siyasa da kuma yadda zaka ciyar da al'umma gaba, wanda dama tuni Abdulhakim ɗin ya riga da ya san hanyoyin da ake ciyar da al'umma gaba, duba da ilimin da ya samu na addinin Musulunci da kuma na zamani. Abdulhakim ɗin dai yana ci gaba da samun addu'o'in fatan alkhairi tare da samun nasara daga al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko bisa tagomashin abin arzikin da yake yi.